Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Za mu so ka bayyana mana sunanka.
To, ni dai sunana Muktar.
To Malam Muktar, gashi mun yi tattaki inda wannan shiri namu na Sana'a Sa'a ya ziyarce ka musamman a wannan shago naka.
Na'am.
Kuma mun tarar da ku a bakin aiki.
Ƙwarai da gaske.
Shin da farko menene ya ja hankalinka ka shiga wannan sana'a ta wannan aikin hannu?
To, alhamdulillah, abubuwan da suka ja hankalina suna da yawa don ba ma ɗaya ba ne.
Haka.
Amma masu ƙarfin daga ciki shine daga lokacin da na taso bayan rayuwa ta makaranta da aka yi, to sai zama ana cikin karatun kansa akan fuskanci ƙalubale iri daban-daban. Musamman ba sai na ja dogon bayani ba, na san ƙila za a iya fahimta ta. To sai na ga a yanayin da muke ciki, to za ka ga gwamnati waɗanda suka yi karatun ma suka kammala suka yi digiri ko fiye da haka tana gaza ba su aiki. To sai na gani da ban riga na kammala ba, abin da zai fi kyau nemi wata hanya da zan sama wa kaina sana'a ta hannu. To a wannan lokutan da taimakon iyaye da shawarwarinsu da addu'o'insu na shiga ita wannan sana'a. To kuma alhamdulillahi, duk da 'yan ƙalubale da aka fuskanta da kuma nasarori, damar rayuwa haka take. To shi ya kawo ni zuwa wannan sana'a, kuma alhamdulillahi ana ci ana sha ana duk abin da ya kamata na rayuwa. Babu abin da za mu ci sai dai mu gode wa Allah.
Haka ne. A cikin wannan sana'ar taka, shin a wani lokaci ana fuskantar ƙalubale, musamman wani da girman shi ne yake koyon sana'a wannan, wani lokaci kuma wani tun yana ɗan ƙarami. Shin tun kana ɗan matashi ne ka shiga wannan sana'ar ɗin ko kuwa bayan ka tasa?
To, ita dai wannan sana'a ta ɗinki gaskiya na shige ta tun ina da ƙuruciya sosai, ba kamar yanzu ba. Kusan ma zan iya ce na fara ta ne daga kan ɗinkin hula. Idan kuma zan ɗauko tushen asali ma zan iya cewa na gaje ta. Saboda sana'a ce ta mahaifina. Ya rayu yana yin ta, ta yi masa komai. To amma a wannan lokutan, saboda duba da yanayin za ka ga kowane uba yakan so yaronsa a ce ya samu ilimi ne na addini, musamman ma dai na addini, kuma zai kyau a haɗa da na zamani. To sai zama wannan lokutan gaskiya sun fi buƙatar karatun, ba buƙatar su yi sana'ar ba da wuri. To amma alhamdulillah mun fahimci manufar tasu mai kyau ne. A inda bayan karatun da aka shiga, tunda karatu ba a ƙure shi, bayan an taɓa ana kan taɓawa kuma sai kuma suka yarda a yi sana'ar. To daga nan sai na fara da ɗinkin hula. Ina ɗinkin hula a hankali a hankali, sai kuma har izuwa da na zo kuma na ci gaba da ɗinkin riga.
Haka ne.
Tunda dama shi aikin riga na taso na ga ana yi a gidanmu. Dan duka iyayena suna yi, sun iya.
To a wace irin nasarori ne za ka bayyana mana wacce ka samu a wannan sana'a?
To alhamdulillahi, nasarori kam akwai su. Tunda a cikin nasarori waɗanda zan iya bayyanawa shine an rayu lokacin da wani lokacin za ka tashi ba kama da kuɗi, ba wanda zai neme ka, ba wanda za ka nema sanadiyan baka da sana'a. To nasara ta farko shine sai ya zama za ka wayi gari wane zai kira ka cewa wane zan kawo maka aiki, kenan ka ga ka zama mutum. Tunda har ka shiga lissafi wani zai iya neman ka akan wata buƙata tashi. To alhamdulillah wani nasara daga nan ta fara. Sai nasara ta biyu, bayan buƙatar shi kai ma kana da taka buƙatar. Taka buƙatar kuwa abin da ya shigo maka cikin sana'ar ka kwabo da ɗari, da shi ne za ka ɗan sababin ɗin rayuwarka, abin da ya shafi ƙila sabulu, abin da za ka ɗan ci, kuma ka canza sutura. Har ma in hali ya yi ma za ka iya taimakon wani ma wanda bai da wannan halin.
Haka. Yawancin lokuta idan aka taɓo batun nasara to dole akwai akasin haka. Shin ko akwai wani ƙalubale da ka fuskanta a wannan sana'ar?
Gaskiya akwai, saboda a cikin ƙalubale da aka fuskanta, ni na kasance da inda na koyi sana'ar da inda nake gaskiya da akwai tazara. Kuma a hali ne na rashin kuɗi.
Sai zama daidai da transportation na daidai wannan lokacin ma an sha wahala. Sannan bayan haka akwai ƙalubale da ake fuskanta na zamantakewa na aikin. Aiki aiki ne na wahala, sana'ar hannu. To a wasu lokutan za ka ga wani ya kawo maka kayi amma baya son biyan ka. Akwai ya fi son ya riƙe kuɗin, kaga kenan so yake a ce kayi wahalar banza. To wani kuma za ka ga ya zo yana son ya biya ka, ga abin da yake so ka fahimta ba ka fahimta ba a wajen aiki, sai ku samu saɓani. Shi yana so daman za ka yi zai biya ka, amma matsalar shi ne ka yi masa wani abu da bai kamata ba. Kai kuma a zahirin haƙiƙa ba ka yi don ran shi ya ɓaci ba ne, kai baka ma san me yake nufi, baka fahimci abin da yake nufi ba ne har aka samu matsala. In ka fahimce ni shine an samu saɓanin fahimta wajen ga abin da yake so, kai kuma ka fahimci wani abu daban, kai masa wani abu da ba shi ya so ba. To sai ka ga rai ya ɓaci, an zo an yi wani abu da bai kamata ba. Kaga wannan duk ƙalubale ne.
Haka ne.
Eh, sannan ana samun ƙalubale duka da yawa irin su dai, wannan kaɗan ne daga ciki.
Da na shigo wannan shago na ga matasa da dama, kowanne ya dukufa yana gabatar da ayyukansa. Shin ya abin yake? Akwai mutanen da kuke ɗiba ne domin koya musu wannan aiki ko kuwa a'a, kowa da nake gani a nan gaban kanshi yake yi?
Kar a ce gaban kanshi ɗin nan ai sai a koma baya kuma. Sai a ce abin da iyayen namu suka yi ta ƙoƙarin karanta mana ba mu fahimta ba kenan. Gaskiya kamar irin abubuwan da muka fuskanta na rayuwa, irin a ce ka tashi baka da sana'a, ina so zan koyi sana'a, ko kuma iyayena sun kawo ni a koya min sana'ar hannu. To yawancin mutanen da kake gani yawancinsu haka ne. Amma wasunsu a nan sun zo da iyawansu ne, amma dukansu dai yanzu alhamdulillah ana zaune dai lafiya.
Haka.
Eh.
Wane irin ayyuka ne kuke yi? Akwai sunansu na musamman waɗanda ka misali idan na kawo aiki zan iya cewa a min iri kaza, ko kuma a'a kai akwai wani ɗansu ayyuka da aka ce a muna da iri kaza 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 da sauransu?
Eh, akwai ayyuka kala kala. Tunda ka ga a cikin kayan da suka fi shahara wanda mutane suka fi sani, idan aka ce kufta, musamman masu sa kayan sosai, to sukan fahimci wata riga ce mai daraja. Ita kuma kuftan nan tana da tsare-tsare da ake yin ta. Bayan an yi mata zubin aikin wuya, akwai abin da ake kira dagi, wasu sukan ce masa baji, amma duka dai abu ɗaya ne. Akan zuba mata bajika, wata a sa mata guda biyu, wata guda huɗu, wata guda shida. Idan kuma an dawo fannin ayyuka, ayyuka da dama duka da sunansu. Yanzu kamar in ka kawo min aiki ni, in ka zo ka ce min kana son mai ƙunda, to na san shi kuma zan maka shi. Idan ka zo ka ce min ƙunda mai tantabara, to ita ma na san ta kuma zan maka ita. Idan kuma ka zo ka ce min kana son 'yar Morocco, to ita ma na san ta kuma zan maka shi.
Haka.
Akwai kuma ayyuka da dama waɗanda sunan wannan ma dai a taƙaice ne, suna da dama.
A misali idan mutum zai shiga wannan sana'ar, wane mataki ya kamata ya fara bi a karo na farko?
To, a karo na farko dai dama abin da ya kamata ya ɗauka in zai koyi sana'a shine ya sani ilimi komai ƙanƙantarsa ba a iya shi sai da ladabin shi. Na farko kenan. Kaga zai zo za a koya masa ne, kaga ilimi ne. To zai zo ya zauna a ƙarƙashin wanda zai koya masa kamar mu a nan. To tsare-tsaren ba wasu masu wahala ba ne, illa dai kamar yadda dole shi ya san cewa ogan shi zai haƙuri da shi, shi ma sai ya yi haƙuri da rayuwa. Saboda za ka ga a yanayi na koyon sana'a, me ka iya ma tukuna, ballantana kuma a ce an baka kuɗi. Kaga shi a karan kanshi yana da wannan haƙurin cewa yanzu ya zo ya koya ne ba ya zo ya samu kuɗi ba. To dole sai ya yi wannan haƙurin da farko. Sai haƙuri na biyu, ƙila zai ga ai wane a gaban shi yake, zai mai abin da bai ji daɗi ba, amma kasantuwar yana ƙarƙashin shi ne yana neman wani karatu ko wani ilimi a wurin shi, to dole sai dai ya yi haƙuri.
Haka.
Amma daga baya idan ya yi haƙuri, ƙarshen ta ma mai koya masa zai zo ma ya fi shi ɗaukaka, dan duk abin na Allah ne. Wai dan wane yana ƙarƙashin ka ko kana koya ma wani, ba shi ke nuna ka fi shi ko za ka fi shi ba. A'a, wannan wani mataki ne na lokacin, ƙila daga baya ya zo matakin shi ya fi naka, dan yana faruwa.
Haka ne. Yanzu daga lokacin da ka fara wannan sana'ar ka ƙware, ka kama gashin kanka, ka koya wa mutane kamar nawa wannan sana'a?
To gaskiya ba zan iya ƙididdige adadin mutanen da na koya musu ba, amma dai aƙalla dai a ce 10.
Haka.
Don kuma za ka samu shi ta koyawan akwai fanni-fanni haka. Wani za ku fara ba ku kai ƙarshe da shi ba, zai zo ƙila ko yanayi na rayuwa ya sa ya koma wani waje da zama, amma zai ci gaba. Amma dai ƙila da kai ya fara.
Haka.
Ka ga dai ko da ya je wani waje ya ci gaba da ƙwarewa, kai baka fita a cikin waɗanda suka koya masa ba.
Haka ne. Ya zuwa yanzu akwai mutanen da Suke ci gaba da koyon aiki a gurinka?
Ƙwarai akwai su.
Za su kai mutane nawa?
Ko a yanzu za a iya samun mutum biyar ko fiye ma da biyar.
Haka.
Waɗanda yanzu haka suna kan koya.
To a misali yanzu idan wani yana so ya koya, zai iya zuwa ya same ka kuma za a iya ɗaukar shi?
Eh, idan mutum na so ya koya zai iya zuwa. Akwai dai matakai na zuwa ɗin. Ba wai kawai da ya zo an ɗauke shi shikenan ya zama mai koya ba, a'a, akwai matakai gaskiya. A cikin matakan shine kaga mutum ba zai zo da kanshi ba. Dole yana da magabata, imma iyaye, imma masu wakiltar iyaye, magabatansa ne.
Haka.
Su za su kawo shi.
A misali idan na ce ina so in yi wannan sana'ar, shin da me da me ake buƙata musamman kayan aikin da zan yi wannan sana'a da shi?
A matsayinka na wanda zai zo koya?
Eh.
A kai wanda za ka zo koya gaskiya ba wani kayan aiki ake buƙata a hannunka ba, abu ɗaya kawai ake buƙata. Kawai ka san makaranta ka zo. Akwai ladabi na ilimi, shi kawai za ka yi. In ka yi shi, idan akwai buƙatar wani abu da za a ce ana so, to daga baya za a gaya maka.
Haka ne. A to yanzu kafin mu ci gaba da hirarmu ko kuma kafin mu karkare, za mu bi ka ka nuna mana kaɗan daga cikin irin ayyukan da ka zayyano mana. To alhamdulillahi, wane kira za ka yi musamman ga matasa da su riƙe sana'a domin ganin cewa sun dogara ga kawunansu?
To lallai ka taɓo babban al'amari. Lallai akwai kiraye-kiraye mai ƙarfi. Duba da yanayin da ake ciki, kusan gwamnati da kanta takan iya fitowa wasu lokutan ta nuna yana mutane su fito su nemi aikin yi su daina zama. Mutuncinka da ƙimarka, kai da kanka ma za ka shaida cewa sun fito, ba wai wani ya gaya maka ba. To gaskiya ina kira ga matasa, duk wanda ya kasance a wani waje ko a wani gari ko a wani ɓangare, to a lallai ya saka hankalinsa a cikin ko sana'a ta hannu. Sana'o'in hannu na da yawa, ya danganta noma ne, a kiwo ne, ko sana'a ta hannu ne irin namu, ko a sana'a ce ta jari, komai ƙanƙantar jarin ka rena, idan Allah ya sa wa abin albarka daga baya za ka yi mamaki.
Wane kira za ka yi ma gwamnati don ganin cewa ta tallafa wa matasa ta fannin sana'o'insu?
Gaskiya gwamnati, kiran da zan yi ga gwamnati shine ya kamata gaskiya gwamnati ta saka hannu ta tallafa wa masu ƙananan sana'o'i irin mu. Abin da ya sa na ce irin mu, muna fuskantar matsaloli gaskiya na ƙarancin jari, wanda idan da da jari, inda kake ganin mutane a shagon nan ba su wuce 10 ba, za ka iya da mutum 30 ko fiye da haka. Kuma ƙila a mutum 30 ɗin nan kowanne zai iya dogaro da abin da zai zo ya yi a shagon. Amma saboda ƙarancin jari, to sai ya zama mu kanmu a haka da muke zaune wani zubin mukan fuskanci matsaloli gaskiya. To ina kira gwamnati ta tallafa wa masu ƙananan sana'o'i kamar ni da waɗansu ma waɗanda ba irin mu ba. Ganin yin hakan gaskiya zai ƙarfafa wa matasa ƙwarin gwiwa sosai.
Daga ƙarshe, wannan gidan TV na Zumar Arewa da ya tattaki ya ziyarce ku a wannan fili na sana'a sa'a, wane irin fatan alkhairi za ka yi a gare su?
To alhamdulillah, ina musu fatan alkhairi ƙwarai matuƙa gaya. Yadda suke ƙoƙarin kaiwa da komowa ganin sun zaƙulo mutane waɗanda suka dogara da kansu, ya nuna su ma sun san mutuncin kansu kenan. To kaga gaskiya ina musu godiya ƙwarai, ina kuma jinjina musu. Sannan ina kira ga gwamnati in ta tashi tallafawa ɗin nan, su ma fa suna daga ciki. Saboda da suke ƙoƙarin cewa su ga sun raba matasa da aikin yi, suna zaburar da su wajen neman na kai da wajen rabuwa da ɗabi'u marasa kyau. To ina kira ga gwamnati su ma ta tallafa musu. Sannan su ma muna musu godiya da yadda suka yi ƙoƙari suka yi tattaki zuwa wajenmu domin su zo su tattauna da mu akan batun sana'o'i da muke yi. To gaskiya ina jinjina musu. Kira kuma da nake ci gaba da yi ga al'umma shine ina kira ga al'umma su ziyarci shafi na Zumar Arewa TV da ke YouTube channel, da su subscribing wannan tasha domin ganin shirye-shiryen su, domin gaskiya abin nasu na da ƙayatarwa kuma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Domin ba iya ƙayatarwa ba har da ma ilmantarwa. Domin za ka ga abin da ka sani ka ƙara sani, kuma ka ga abin da baka sani ba ka san shi.
To masha Allah, godiya muke tare da fatan a wani lokaci idan mun zo mun ziyarce ku mun kwankwasa ƙofa za a buɗe mana.
A insha Allah ba wani matsala wannan. Ai ba ku zo ba ko mu kuka kira ma yadda muke ganin ƙoƙarin ku za mu zo, ba wani matsala.